Masu kallo da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da muka yi tsokaci akan bambance-bambancen da ake samu tsakanin gwamnati da gwamnati a Najeriya ta fannonin yaƙi da cin hanci rashawa, matsalolin tsaro, kyakkyawar gwamnati da sauran bukatu na al'umma. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, wanda tare da shi za mu tsokaci akan waɗannan bambance-bambancen da ake samu tsakanin gwamnati da gwamnati. Sannan kuma za mu tsokaci akan jihar Zamfara, shin an dasa shuka ko turba ta gaskiya da adalci gurin mulkin jihar idan aka kwatanta da gwamnatocin da suka gabace ta? Sai a dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katan katana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shaka titiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, Birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, barka da zuwa wannan shiri na Canji Daga Gidan Kowa.
Umar, barka. Assalamu alaikum.
Tun da jihar Zamfara kake shugabanci, watakila mu fara magana nan da matsalolin tsaro, wanda ina jin al'ummar Najeriya da dama za su so su ji shin a gwamnatocin da suka gabata, ko da yake na tarayya ne da na jihohi, da kuma ƙorafe-ƙorafe da ake yi na cewar matsalar ta'addanci a Zamfara ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kuma mun tuna a watannin baya an yi ta rigima da kai tsakaninka da gwamnatin tarayya ko kuma hafsoshin tsaro na Najeriya ko waɗansu rukunai dai masu ayyukan tsaro cewa A yi sulhu ko kar a yi sulhu. Idan aka dubi tasiri na gwagwarmaya na yaƙin da ake yanzu, in ka duba baya za ka cewa gwamma da ba a yi sulhun nan ba idan ana samun nasara a yanzu?
To, Umar, salamu alaikum. Na farko muna godiya ga Allah da nuna mana rana. Kamar abu ne wanda ka sani, lokacin da na anshi wannan mulki a jihar Zamfara, jihar nan tana cikin wani irin hali na kaka za a yi. Abu ne na maganar tsaro wanda ana fuskantar wannan matsala fiye da shekara 12 suka wuce. Abin kuma ya yi tsanani fiye da duk wani tunani da ake yi. Da muka zo, zuciyarmu na ɗarɗar. Ko da yake lokacin da muke neman wannan kujera, mun tabbatar ma al'umma kan cewa da ikon Allah a wannan lokaci za mu yi duk bakin abin da za mu iya yi mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha ta. Da wannan ƙudurin muka shigo. Bayan muna shi mulkin nan, mun tattauna da jami'an tsaro daban-daban daga gwamnatin tarayya a lokacin da ba kusan duk wani babba wanda yake faɗi a ji da ban je na samu ba don da kai kuka kan irin matsalolin da ke fuskanta a wajen tsaro a wannan jiha tamu. A lokacin nan bayan na yi wannan kuma na ga cewa to shin ni kaina a matsayina na gwamna me ya kamata in yi in nuna tabbacin cewa wannan tsaro mun ba shi muhimmanci. A lokacin ne, idan za ka iya tunawa, muka kafa askarawan jihar Zamfara, wanda mutane ne da muka ɗebo a ƙananan hukumomi 14. Kafin kuma mu zaɓo su, sai da muka tabbatar da cewa an bincike su a ga irin halayensu. Mun sa mai gari, mun sa sarakuna da local government representative, mun kawo DSS da sojoji da 'yan sanda don su tantance wa'annan mutane kafin muka ɗauke su. Sai da aka tabbatar da cewa kowa an faɗi illar shi, wanda ya cancanta a ɗauke shi, an tace mana su daga jami'an DSS, sannan muka ba su takardar ɗauka. Muka zo muka yi training ɗinsu kusan zan ce wata 2 zuwa wata 3 suna kan, don mu tabbatar da cewa mun nuna masu abubuwan da ake buƙata su yi da kuma irin bindigogin da za mu ba su, yadda za su yi amfani da su. Bayan mun gama, muka kaddamar da wa'annan jami'ai wanda duk duniya ta gani. Mun so motoci, mun so mashin, babur babur, mun ba su duk wani kaya da ya kamata a ba su wanda za su iya shiga lungu da ƙauye su tabbatar da cewa sun kare rayukan al'umma da dukiyarsu da makamai da makamantansu, a ƙarƙashin jagorancin sojoji, 'yan sanda da jami'an farin kaya da ake cewa DSS, wanda kuma alhamdulillah mun ga irin rawar gani da suke takawa a wa'annan ƙananan hukumomi wajen kare rayukan al'umma. Alhamdulillah. Duk da haka na ci gaba tuntuɓar gwamnatin tarayya akan cewa muna neman agaji, wanda a lokacin mun samu ɗan rashin fahimta, wanda su da ganin su cewa ya kamata a zo a sulhu da 'yan ta'adda. Ni kuma matsayina na gwamna da kuma irin abubuwan da na sani da irin sulhu-sulhun da aka yi na da, na ga abin nan bai tasiri ba, na ce to a gaskiya ba zan yi sulhu da 'yan ta'adda, wanda na tsaya kan bakana har yanzu cewa ba zan yi sulhu da su ba. Amma duk wanda ya ga cikin 'yan ta'addan nan zai daina wannan ta'addanci, ya zo ya aje bindigogin shi da makamantansu, a shirye muke da masu. Amma idan ba haka ba, magana sulhu babu ita. Kuma alhamdulillah muna kai har yanzu. Kuma saboda wannan rashin sulhu, wallahi Mun samu sauƙi a wurare daban-daban ta wajen tsaro a wannan jiha tamu, alhamdulillah.
Amma ganin nasarorin da aka fara samu yanzu da kuma irin bayanan da ke fitowa cewa manyan 'yan ta'addan suna shan wuta ƙwarai da gaske, ka samu saƙonni ko bayanai daga waɗansu 'yan ta'addan da ke neman a yi sulhu da su? Kuma in ka samu, menene matsayinka akan waɗannan bayanai ko saƙonnin da suke aikowa, in har akwai haka?
Wato a gaskiya akwai da yawansu wanda suka yi amfani da wa'ansu mutane wanda manyan mutane ne, malamai ne da makamantansu, akan cewa sun yarda za su aje makamansu, amma in sun aje, me za a yi musu? Na cikin na farko dai, ni ba zan musu alkawari ba, amma na tabbatar da cewa idan da gaske ke tsakaninsu da Allah sun zo sun aje makamansu, to ni ma zan kare musu haƙƙinsu ko ba zan bari a cuce su ba. Kuma har yanzu ina kan wannan maka. Wato abin shi ne, idan ka duba maganar sulhun nan da ake ta yi, kamar yadda na ce, an yi ba ɗaya ba biyu ba sau uku ba, an yi an fi a ƙirga, amma da ƙarshe me ya faru? Ba wani suna da ƙasa ne. Kuma ni ga tunanina, idan za ka yi irin wannan abu, bayan da za ka ce wai shi ɗan ta'adda shi ne zai gaya maka abin da yake so kafin ya aje makaman shi. A ba haka ake yi ba. Sau haka ina nan kan bakana, kuma wa'annan mutane da suka fara tuntuɓa akan cewa na ce a je a tambaye su idan da gaske suke tsakaninsu da Allah, to su kawo bindigoginsu su ajiye. Shine na farko, don mu tabbatar da cewa da gaske suke. Bayan da za a ce wai kana neman sulhu kuma kana riƙe da bindigar ka, an yi ba yau kenan.
Yanzu irin waɗannan sulhun da aka yi a baya, me ka gani kai la'akari da cewar bai yi tasiri ba, ko ka fito da naka tsarin na sulhu ba lallai ne shi tasiri ba fiye da wancan kasawar da aka yi a baya?
Wato Umar, tun farko wannan tsare-tsaren ba a yi su tsakani da Allah ba, kuma ba wai sulhu ne na gaskiya ba. Saboda ta yaya za a yi ɗan ta'adda da yake kashe mutane ba dare ba rana, ya ƙona mutane, ya ƙona dukiyar mutane da makamantansu, ya zo ya ce maka yana son sulhu, amma kuma kai za ka sai bindigar shi, ka ba shi kuɗi, ka ba shi abinci? Su wa'anda aka zalunta aka kashe su ba, wani tanadi kai musu al'umma? To kaga tun farko ba gaskiya. Inda za a yi shi akan gaskiya tsakani da Allah, to sai a zauna a yi ta gwari-gwari. Na yadda ni ɗan ta'adda ne, na yadda zan bar ta'addanci, ga bindigogi na da makamai na da makamantansu na ajiye. Ina son watakila ruwa sha ne muke so na dabbobin gwamnati mana, watakila makaranta ne gwamnati gina mana, watakila asibiti ne gwamnati ta gina mana. Wannan ba matsala, don a matsayina na gwamna haƙƙina ne in ba mutane kiwon lafiya, in ba mutane ilimi, in ba mutane ruwan sha, wanda su ma 'yan jihar Zamfara ne, saboda ka ba su da bambanci da kowa. Don za a irin wannan. Sannan su kansu wanda aka zalunta, aka ƙona masu gidaje, aka sace musu dabbobi, aka kashe 'yan uwansu da makamantansu, wane tanadi ne gwamnati musu in za ta taimaka musu don su farko da rayuwarsu? Wanda ya mutu ya riga ya mutu, amma su wanda suka bar 'ya'yansu da matansu da makamantansu, me za a yi musu?
Yanzu gwamnatin Zamfara tana da tsari ko tanadi na kula da waɗanda irin wannan masifu ya shafa?
Ai shi ne muke kullum, Umar. Ai amfanin gwamnati kenan. Amfanin gwamnati shine ka share ma al'umma hawayensu in suna cikin wani mawuyacin hali. Wannan gwamnati akan wannan turba take har gobe. Ba mu wani bambanci, ko kai Bafulatani ne, ko kai Bahaushe ne, ko ma kana addini ko baka da addini. Kamar da kullum nake cewa, yau da ni Allah ya ba mulkin Zamfara. Saboda haka kowa da ke cikin jihar Zamfara Haƙƙina ne in kare mutuncinsu, in yi abin da ya kamata.
A wannan watan an ji wutar da 'yan ta'adda suka sha, an ji su Bello Turji suka gudu suka bar iyalansu, an karya magoya bayansu da manyan dakarunsu da dai sauransu. Wani irin nasara haɗin gwiwa ta ba da tsakanin askarawan nan na jihar Zamfara da rundunonin tsaro na Najeriya waɗanda da sama da ƙasa su ma ana fafata da?
A nan Umar, zan ɗan takaita don ba zan iya gaya maka irin shirye-shiryen da muka yi ba gaba ɗaya na irin nasarorin da muke samu, saboda har yanzu ana kai. Amma abin zan iya tabbatar maka cewa akwai kyakkyawar fahimta da haɗin gwiwa tsakanin jihar Zamfara da su kansu sojoji da su wannan askarawa da ma wa'ansu wanda ba sani ba, wanda mun yi sa hannu ciki dumu-dumu, mun ba su duk wani gudunmuwa da ake tunani don a samu nasara. Kamar yadda na ce, akwai lokacin da za mu yi wannan magana wanda zan gaya maka irin tsare-tsare da gudunmuwa da abubuwan da muka yi har ake samun wannan nasara. Yanzu ba zan ci maka komai ba. Allah ya kai mu ranar da za mu kai ƙarshen wannan bala'i, lokacin ne za ka ji duk abubuwan da muka yi da irin rawar ganin da muka taka da haɗin gwiwa da ma wasu abubuwan da mutane ba su sani ba, amma yanzu ba zan iya faɗa su ba.
To amma wani bambanci ko tanade-tanade aka sa waɗanda suka bambanci juna tsakanin gwamnatocin baya da ta gudu da ta shugaba Bola Ahmed Tinubu akan tunkarar matsalar tsaro a arewacin Najeriya, musamman a jihar Zamfara, wanda aka ga wannan tasiri ko nasara yanzu?
Wato idan ka duba tarihin Najeriya, lokacin da aka fara wannan bala'i na Boko Haram a lokacin Goodluck Jonathan yana kan mulki, wanda kusan zan iya cewa babban dalilin da ya faɗi a gwamnati kenan saboda harkar Boko Haram. A lokacin mu abubuwan ba su kamari a nan wajen ba, sai daga baya ne bayan ya sauka abubuwan namu sun ƙara taɓarɓarewa, ballantana jihohinmu na arewa maso yamma irin su Zamfara, Katsina, Kaduna, Sokoto da Niger. Nan ne abin ya ƙara lalacewa. A lokacin ga tunaninmu a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ganin cewa dai shi ɗan arewa ne kuma ɗaya daga cikin jihar shi Katsina tana cikin wannan bala'i, da ya kamata tun lokacin nan a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki duk yadda za a yi a tabbatar da cewa an murƙushe wannan mutane, sai ba a yi ba. Ba a kama an riƙe yadda ya kamata ba, aka yi masu riƙe da saka yana kashi har suka samu gindin zama suka dinga addaban mutane, wanda wani ya ci gaba, wanda shi kan shi yanzu shugaba Ahmed Bola Tinubu ya zo ya samu wannan matsala, kuma shi kan shi ya yi alƙawarin akan cewa zai tabbatar da cewa ya yi wani abu akan maganar tsaro. To shi kan shi na zauna da shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma na gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta, ballantana ma wannan jiha ta mu ta jihar Zamfara, wanda kusan duk wasu 'yan ta'adda da ake tunani a Najeriya yau suna da gindin zama a lokacin a jihar Zamfara. Kuma na imani an ƙyale su ne, don da gwamnati shirye take ta hallaka su ko ta wani abu da a lokacin. Kamar da kullum nake cewa, yau wallahi idan ina da control na sojoji da 'yan sanda, yaƙin nan cikin sati 2 zuwa 3 wallahi mun gama shi. Yanzu da aka ga cewa irin abun ya tashi haikan, ai ka ga irin nasarorin da ake samu, irin duk wasu manya-manyan 'yan ta'addan nan Allah ya ba mu nasara a ƙarƙashin wannan gwamnati tamu, an kashe su kuma muna kai. Kuma kamar yadda na ce, maganar sulhu tsakanin da wannan mutane ba dai irin wannan sulhun da ake da dama. Alhamdulillah.
Amma idan kana samun nasara ana fatattaka su a Zamfara, idan ba a samun irin wannan gwagwarmaya a Sokoto da Kebbi?
Ito ai mu ba ma fatattaka ba ne ba, ai kashe su muke gaba ɗaya. In kuma an kashe kaya, maganan zuwa wuri ai ta ƙare.
Duk da haka suna da damar da su zo su aje makamansu, su ce sun daina wannan ta'addanci, suna son gwamnati ta dube su da idan rahama, a yi irin sulhun wanda musulunci yadda da shi, al'umma suke yadda da shi. Dan duk abin da za mu yi yanzu sai fa da yadda al'umma, saboda ai al'umma ma an cuta musu. Wani irin tanadi za mu yi musu? Za su dawo kuma za mu anshe su, amma da gaske suke za su aje bindigoginsu? In sun yi haka, wallahi maganar ruwan sha, maganar asibiti, maganar makaranta da makamantansu, wallahi billahi zan musu, dan ba abin da ya zaman lafiya.
A cikin matsalolin tsaron nan da Zamfara take fuskanta, ta yaya ya shafi muhimman ayyukan da aka ga kana yi a cikin jihar Zamfara? Kuma inda babu wannan matsala ta ta'addanci, wani canji ko sakamako al'ummar Zamfara za su gani a wajen gudanar da ayyuka?
To, alhamdulillah Umar, kana dai gani, kana jin labari irin ci gaba da nasarori da muke samu a jihar Zamfara tun lokacin da Allah ya bamu wannan mulki na fanni daban-daban. Idan ka duba fannin ilimi yau, irin yadda muka samu ilimi ya taɓarɓare a jihar Zamfara, yadda kusan koyaushe in dai ana fitar da result na makarantu, Zamfara kullum ita ce ta ƙarshe. Ka sani cewa akwai 'yan makarantarmu wanda wasu suna Sudan, wasu suna India, wasu suna Egypt, wasu suna Cyprus, irin mawuyacin hali da suka samu kansu. Ka sani cewa fiye da shekara 4 duk makarantunmu an rufe su saboda rashin tsaro, rashin kulawa. Ka sani cewa yaranmu wanda suka yi primary school za su je secondary school, ko kuma wanda suka yi secondary school za su je university, shekara 2 ba su rubuta WAEC ba, ba su rubuta NECO ba. Wanda ma suka rubuta kafin lokacin an riƙe certificate ɗinsu duka. To, ka gama an riƙe maka certificate, ina za ka je? To, alhamdulillah, ganin irin wannan kuma ganin cewa ilimi yana da muhimmanci ga al'umma, ga wannan jiha tamu, na ga ya kamata a lokacin ne muka yanke dokar ta ɓaci a kan fannin ilimi. Na farko muka shiga yarjejeniya da su NECO, ma'aikatan NECO da ma'aikatan WAEC. WAEC suna bin mu biliyan 1.600, NECO suna bin mu biliyan 1.300, wanda muka amince muka sa hannu akan cewa zan biya wa'annan kuɗaɗe, kuma alhamdulillah mun biya wannan kuɗaɗe, mun anshi certificate ɗin duk yaranmu mun ba su. Yau in ka duba yaranmu da yawa waɗanda suke so su yi aiki sun samu aiki. Akwai da yawan su wanda sun shiga sojoji, wasu sun shiga 'yan sanda da immigration da makamantansu. Akwai wanda dama su suna so ci gaba da makaranta ne, alhamdulillah sun samu makarantu na gaba, sun ɗauke su, suna nan suna karatunsu. Yaranmu na Sudan, jiya jiyan nan muka anso duka certificate ɗinsu, mun biya kuɗaɗensu saboda yaƙi da ake yi, waɗanda suke shekara ta ƙarshe muka ga cewa ya kamata mu ɗauko su mutanen jami'an can Sudan da suke koya musu, muka kawo su Najeriya, muka biya kuɗaɗen duk da za mu biya. Muka yi magana da Usman Dan Fodiyo akan cewa su zo a yi masu jaraba, kuma alhamdulillah sun rubuta wannan jaraba kuma sun ci, kuma an ba su certificate ɗinsu. Wa'anda suke da sauran kwanaki ko shekaru, su kuma muka yi magana da makarantunmu nan daban-daban, wasu Kano, wasu Sokoto, wasu Ilorin, wasu Bauchi, kuma duk an ɗauke su, kuma duk mun biya musu kuɗaɗen makarantarsu. Na India su ma duk mun biya musu kuɗaɗensu, alhamdulillah sun gama kuma suna ma kan hanyar dawowa. Na Cyprus su ne mun fara biya, sai muka ga cewa abun akwai rashin gaskiya. Duk kuɗaɗen da muka biya da muka zo muka samu, sai zamanto cewa bai nuna a cikin cewa an ba su ba. Sannan sun sa mana bill daban-daban wanda 'yan makarantarmu Ba su ci abinci ba, ba su kwanta a hostel ɗin ba da makamantansu. Muka ce ba mu yadda ba sai an tantance, mun san nawa ne. Mu wani na mun tantance, mun san ko nawa ne, ko mun ba su abinci, su kuma su duba su dawo su tabbatar da cewa haka ne. In sun yi, ina tabbatar maka da cewa za mu biya don yaran mu su ƙare. Idan ba haka ba, na ɗauki alƙawarin cewa zan dawo da yaran nan nan, kuma zan samu musu makaranta, kuma zan biya musu kuɗin makaranta har su ƙare insha Allah. Yau in ka duba, ka fara daga primary school, ka sa mutanenka ko kai kanka ka je a tabbatar maka da cewa ka ga irin gine-ginen da muka yi da gyaran makarantu da muka yi a ƙananan hukumomi 14. Yanzu haka zan buga ƙirjin gaya maka cewa mun gyara makarantu fiye da 400. Mun gyara gine-ginen duk wasu azuzuwa da da suka lalace, mun gyara su, wanda suka ƙone mun gyara su, mun sa musu abin zama, mun ba su littattafan karatu da na'urori na yanzu na zamani, kuma suna makaranta, kuma muna biya. Ka zagaya ka je ka gani. In ka duba secondary school, su kansu yanzu a ƙananan hukumomi a 14, yanzu haka mun gyara makarantu fiye da 200. In ka haɗa da 400, 200, yanzu kana maganar makarantu 600, bayan sababbi yanzu da muke so mu gina wanda wani program na World Bank da suka ba mu tallafi na wanda za a taimaka ma 'yan mata su yi karatu. Kaga duk wannan shine ci gaba. Yau in ba ilimi, ba inda za ka je. Ba za ka zama doctor ba, ba za ka zama injiniya ba. Kai wannan gidan rediyon naka ma in ba ilimi ba za ka iya yin shi. To ka kuwa ilimi yana da amfani. Saboda haka bacin tsaro, ilimi shine na biyu, sai kuma kiwon lafiya.
Me kai wa al'ummar Zamfara wanda za a ga an samu bambanci tsakanin gwamnatinka da gwamnatocin baya?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi. Lokacin da muka shi mulkin nan, na ɗauki lokaci na zagaya ƙananan hukumomin nan 14, lungu da kwanoni da ko'ina, ba ma wai manyan asibitoci ba, har primary health care wanda su ne na farko wanda kusa da al'umma. Na zagaya, na ga irin halin da suke ciki, kuma zan gaya ma gaskiya raina ya ɓaci, ban ji daɗi ba. Ya sa mun tunani iri daban-daban. Saboda yau rayuwar nan ta Umar, abin nan da Hausa suke cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Abu ne wanda yau duk abin da kake so ka yi, idan ba ka da lafiya ba abin da za ka iya. Na farko kenan. Na biyu, za ka iya tuna 'yan shekara 2 da suka wuce lokacin da aka samu COVID. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk yadda kake ji, kana nan zaune a wannan wurin. To kai tunanin cewa babu asibiti wanda irin wannan lalurar ta kama ka inda za a je a kai ka, duk kuɗinka da ke tunanin, mulkin da ke tunani. To wannan ya taɓa min zuciya. Ba na ga wannan zagaye na shi ma ya kamata in zo in yanke dokar ta ɓaci a wajen fannin kiwon lafiya. To alhamdulillah, na farko ina so ka turo mutanenka su je Zamfara, su je asibitocinmu. Na farko wanda muka fara yi shine asibitin Nasarar Bukullu a Bukkuyum Local Government, wanda ƙaramin asibiti ne wanda lokacin da nake kamfen na yi masa alƙawarin cewa zan mai da shi babban asibiti wanda za a iya kula da al'ummar wannan yanki. Alhamdulillah, na je na gina sabon asibiti a Nasarar Bukullu, na kai musu sababbin na'urori na zamani da duk wani abin da kake tunanin rashin lafiya a wannan lokacin da na yanzu ba sai ka fita ka je neman lafiya wani wuri ba. Asibitin yana nan, wannan ma na ƙaddamar da shi lokacin da cika shekara 1 a kan mulki. Alhamdulillah, ka aika a je a gani. Idan ka zo Maradun, su ma ka je asibitin suka ga yau ya asibitin su yake. Duk wata na'urar zamani da ka sani Mun kai ta asibitin Maradun. Sannan ka gangaro ka je Maru, shi ma ka je ka ga asibitin Maru yadda aka canza mashi fasali, yadda aka kawo sababbin na'urori na zamani na kula da cututtuka daban-daban da mutane mara lafiya. Sannan ka gangaro ka je Ƙauran Namoda, shi ma ina son ka je ga tsohon asibitin yadda take da da kuma asibitin yanzu yadda aka mai da ita. Sannan in ka bar Ƙauran Namoda ka shigo Gusau, ka je tsohon asibiti da ake ce ma General Hospital da ke Gusau, ka ga irin tsarin da aka yi mashi. Ba a maganar shi Yariman Bakura Specialist Hospital, wanda in ka je ka zagaya yanzu shi ana kan aiki ba a gama ba, amma yana tabbatar maka da ikon Allah nan da wata 2 in ka shiga cikin asibitin nan za ka dinga tunanin shin kana Najeriya ne ko kana wata ƙasa ce. Dan duk wata na'ura da ka sani da zai taimaka ma ɗan adam na gano rashin lafiya ko cuta ko kulawa, za mu sata wannan asibiti don mun riga mun so su. Yanzu gine-ginen ake yi, ana ƙara faɗaɗa ward ward na mata, na maza, da yara da masu haihuwa da makamantansu. Nan da wata 2, kamar da nace, in ka shiga cikin asibitin za ka dinga tunanin shin kana Zamfara ne ko kana wata ƙasa ce. Banda wannan, ba a iya gina asibitoci a sa na'urori ya zama to kuma babu wanda za su kula da shi. Saboda shi yasa duk inda muka san za mu iya samo likita da zai zo ya kula da al'umma, mun fara nema, wasu sun fara zuwa, kuma muna kan nema, kuma za mu biya su yadda ake biyan su, don kada ma wani ya kwaɗaita masu a wuri akan cewa za a biya su fiye da yadda ake biya a Zamfara, don su zauna su kula da al'umma. Sannan ka je, muna da School of Nursing a nan cikin garin Gusau, ka je ga yadda muka faɗaɗa ta, muka yi sababbin classrooms da wurin kwana da makamancinsu, yadda za a yi training nurses ɗinmu wanda su ne nan gaba duk waɗannan asibitocin da muke gyarawa za su kula da su. Haka in ka je Tsafe, akwai health technology. Ita ma makaranta ce da muka same ta cikin wani irin hali, wanda makarantar kiwon lafiya ce, amma in ka je sai ka to wannan za ka samu horon kiwon lafiya ne ko ko za ka ɗauko inda ake kama cuta ne. Alhamdulillah, ita ma duk wani abin da ya kamata mu mata, mun mata don horon yara waɗanda za su zo su kula da waɗannan asibitoci namu. Bacin haka, muna da store wanda da ikon Allah da kuma waɗanda ke taimaka mana a ƙasashen waje daban-daban, wanda sun ba mu kyaututtukan kwantena-kwantena sun fi a ƙirga na magunguna, wanda da su ne muke ba da magunguna kyauta a asibitocinmu duka na Zamfara. Yanzu ka je Talatan Mafara, muna nan don yadda ne Talatan Mafara ga irin wannan asibiti, Allah sai mai hawaye. Dan ba wai mutum ba, kai ko dabbarka ba za ka kai ta wannan wurin ba. Yau ka je ga irin ginin da ake yi a Talatan Mafara. Nan da wata 3 zuwa 4, shi ma da ikon Allah za mu ga wannan asibiti, kuma al'ummar Talatan Mafara da kewaye irin su Bakura da makamantansu ba sai sun je neman kiwon lafiya ba. Ka je Anka ka ga wani irin aiki ake a asibitin Anka, shi ma za ka tabbatar da cewa an ba kiwon lafiya muhimmancin da ya kamata a bata. Bugu da ƙari, ga magunguna kyauta a asibitocin nan. To alhamdulillah, sai dai mu gode ma Allah.
Wata tambaya da zan so in yi, amma ka ba da ɓangaren amsa ta, shi ne, shin ina kuka samu ɗan kuɗaɗen tun da ana ta kuka ba kuɗi ba kuɗi, ko kuma a'a, kuɗaɗen nan da Bola Tinubu ya ƙara ma jihohi sun agaza wajen samun wannan biyan buƙata?
Ita wannan tambayar ba wai kai kaɗai ba, Har 'yan uwana gwamnoni sukan tambaye ni cewa duk ayyukan nan da nake yi, ni na nake samun wannan kuɗaɗe. Na farko, ina so in gaya maka cewa lokacin da na anshi mulkin wannan jiha, abin da kawai na samu a cikin asusun gwamnati shine naira miliyan 4. Ga basussuka ko ta ina. A lokacin an yi wata 3 da rabi ba a biya albashin ma'aikata ba, ba a biya WAEC, ba a biya NECO ba. Ga rashin ruwa, wata 5 babu ruwa a cikin garin Gusau. To, maganar ruwa, ina tabbatar maka cewa mun gyara ruwan nan cikin kwana 5, kuma tun lokacin har yau ruwa bai taɓa ɗaukewa ba a cikin garin Gusau. Bacin wannan asibiti da nake maka magana kuma, akwai ƙananan primary health care wanda su ne can ta ƙasa-ƙasa. Shekaran jiya jiyan nan da muka yi council meeting, na zaɓi guda 79, kuma na ba da aikinsu, ana na ana aikinsu, yanda wani lokaci ba sai ka je babban asibiti ba, wannan dispensary watakila nan ne za a iya kula da kai, watakila malaria ne ko ka ɗan ji ciwo a sa maka iodine da makamantansa ɗinke. Duk wa'annan mun yi kuma mun ba da kuɗaɗe. Now, wannan kuɗaɗe da ke magana da kuma irin halin da muka samu wannan jiha, kai gidanmu na gwamnati na jihar da ke Kaduna mun samu an anshe, sai da na biya miliyan 600 sannan na iya anso gidan nan daga hannun wa'ansu. Dan bacin haka da gidan ya salwanta. Bayan mun zo nan, ka sani cewa mota guda ɗaya wadda za mu yi aiki da ita a lokacin nan ba ba mana ba, duk an kwashe su. Bacin gine-gine ga sunan da aka yi barkatai wanda da yawansu an biya kuɗaɗensu an cinye ba a yi ba. Kai, Umar, ya gaya maka, a lokacin nan duk wata ma'aikata da ke cikin jihar Zamfara an yanke mata wuta, don ana bin gwamnatin Zamfara bashin biliyan 1 da dubu 300. Kai, har gidan gwamnati ba wuta ba ruwa. Amma da ikon Allah na biya waɗannan kuɗaɗe, aka maida mana da wuta a ko'ina. Yanzu inda ka je za ka tabbatar da cewa akwai wuta kuma ba a bin bashi. Bugu da ƙari, lokacin da na anshi mulki, ƙaramin albashi a jihar Zamfara 7,000 ne. Na ga zaluncin ya yawa, bai kamata ba. Ya kamata mu kwatanta gaskiya, wanda a lokacin mafi ƙanƙancin albashi da ake biya a Najeriya shine 30,000. Na maida ma'aikata albashinsu zuwa 30,000, da kuma duk wata arrears da suke bi na biya musu. Alƙalanmu shekara 2 ba ba su haƙƙinsu ba, wanda na samu suna bin gwamnati biliyan 1 da miliyan 800, su ma na biya su, ba sa bin mu ko kwabo. In ka je kotutukanmu, wani lokaci in ana ruwa sai alƙali ya ɗan gusa wani wuri kafin ya iya zama a cikin kotu, don irin halayen da kotun suke ciki. Yau idan ka zagaya kotutukanmu a jihar Zamfara, muna nan mun tashi haikan muna gyaran kotutukanmu, muna ba su kotutuka irin na zamani, kuma mun biya alƙalai, ba sa bin mu ko kwabo. Kai, har gidanmu na Abuja har yanzu ban koma ciki ba, saboda na farko mun samu cewa an ba mu takarda an rufe wannan gida saboda mun biya ground rent da tenement rent ba, wanda a lokacin na biya. To, bacin haka duk wani abu da ka sani da ke cikin gidan nan mai amfani an kwashe shi, ko labule ba a mana ba.
Ballantana ka ce wai air condition ko wani gado ko katifa, ba abin da aka bari a gidan nan. To alhamdulillah, muna nan shi ma a hankali muna gyara. To wannan kuɗaɗe da yawa, bacin dai wanda ake samu daga gwamnatin tarayya, cikin irin basira da hikima da Allah ya yi da kuma mutanen da na sani, na kai koke wurare daban-daban irin halin da jihar namu take ciki. Akwai waɗanda ba wai kuɗi za su baka ba, amma za su tausaya su zo su yi maka aiki. Wa'ansu kuma ɗin za su baka kuɗi, amma su tabbatar da cewa ka yi wannan aiki. To alhamdulillah, saboda tabbacin cewa ba zan yi almubazzaranci da kuɗaɗen da aka bani ba, da yawan su sun zo sun taimaka mana. Sannan kuɗin da muke samu daga gwamnatin tarayya, na tabbatar kamar yadda na yi rantsuwa da Alkur'ani cewa zan tsara gaskiya, ina kan tsara gaskiyan nan, ba ma fatali ko facaka ko almubazzaranci da dukiyar al'umma. Muna yi ne abin da ya kamata a yi ma al'umma. Kuma alhamdulillah, na tabbatar da in ka zagaya ka tambaya al'umma, za su tabbatar maka cewa muna nan muna aikace-aikace, ba wai kuma a cikin garin Gusau ba, a kowace ƙaramar hukuma. Yau kowane ƙaramar hukuma zan iya gaya maka irin ayyukan da muke, wanda babu ƙaramar hukuma da ba mata aiki aƙalla na daga biliyan 3 zuwa biliyan 5 ba. Dalili kuwa, da yawansu da lokacin za mu yi budget, mun zagaya, mun dudduba, mun kira al'umma, mun tattauna, shin menene matsalolinku, menene kuke so? Ba wai mu abin muke so ba. Yau in ka je wani gari, za ga su ba titi suke buƙata don suna da tituna. Wasu ma kamar da ke ta ko da yaushe nan suke shanya abin gonarsu, nan dabbobi suke kwantawa. To kaga su ba titi suke so ba, amma in ka duba asibitinsu ko makarantunsu ko ruwan sha, suna da buƙata, wanda muna nan muna yi. A kowace ƙaramar hukuma zan iya gaya maka ayyukan da muke yi wanda abu ne don kyautata rayuwar al'umma.
Za mu taɓo maganar yaƙi cin hanci da rashawa, wanda gwamnatin tarayya tana nata tsari, na jiha ma na da. Shin akwai gamsu, akwai bambanci tsakanin gwamnatocin baya da yanzu?
Eto, a gaskiya ni ban ga wannan bambanci da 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 yanzu ba. Saboda Allah. Saboda wallahi Umar, yanda Allah ya albarkaci Najeriya, idan da mu shugabanni za mu zauna mai aikin masa kayan da Allah, wallahi tallahi ba za a samu talaka a ƙasar nan ba, don Allah ya mana komai. To amma saboda zalunci abubuwan sai taɓarɓarewa suke. Yau idan ka duba ko haraji da ake magana da ake tattarawa, babu wata ɗaya da a cikin Najeriya ba a samun haraji fiye da ko ƙasa da naira triliyan 3. Cikin naira triliyan 3 ɗin nan, abin da ake raba ma jihohi duka-duka bai kai miliyan ko biliyan 900 ba. In ba watan nan biyu da suka wuce ba, wanda lokacin su ma dan an ga mu gwamnoni mun tashi haikan ba mu yadda ba, ana zaluntar mu a ba mu kuɗaɗen mu, shine fa ake raba mana kuɗi wajen triliyan 1. Sai wannan watan shine zan iya cewa an raba triliyan 1 da biliyan 390. Duk sauran kuɗaɗe ina ake kai su? Sai ka tambaya. Yau kana ji kana gani an fi fifita wanda zai zo ya saci kuɗaɗen mutane, almubazzaranci, komi da komi, amma za ga shi ne ake ɗora akan mulki ya jagoranci mutane bayan an san ga abubuwan ne. Kaga wannan rashin gaskiya ne, kuma a gaskiya ba a.